Assalamu alaikum uwana musulmi. To, daga yanzu har zuwa ƙarshen wato watan Ramadan, to gaskiya darasi ne wanda yake yana da muhimmanci. Don saboda zan fara da ma'anar siyasa. A daruri na ba da hujja cewa rayuwarmu mu canza ta. Ba wani wanda zai ce bai fahimci Allah ba. Ba wani wanda zai ba Allah hujja ranar tashin kiyama akwai wani wanda ya hana shi ya shiga aljanna wanda yake so. Ba wani wanda zai ba Allah hujja ranar tashin kiyama akwai wata hukuma wadda ta hana shi bin hukumar Allah Subhanahu wa ta'ala. To gaskiya ya rage gare ku akan iliminku. Na ce babu wannan kalma a Larabci, ita siyasa. Akwai ta a cikin Alkur'ani? To, kalma ce ta Hibriyawa, wato Bani Isra'ila. Ma'anarta shine shugabanci a kan sa'isu, wato makiyayi mai kula da dabbobi ta wajen ba su ruwa, kula da lafiyarsu da inda za su yi kiwo. Shine siyasa. Tana nufin hanya zuwa inda za a je a ba dabbobi ruwa. Ku ji yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya amfani yake jan hankulan mutane yadda ba za su ba shi hujja ba, ba su fahimci abin da yake nufi ba, ba za su ce sun kasa yi ba, sai ya ɗauki a kan sana'ar Larabawa ta kiwo, ita ce asalin sana'armu, tana cikin asalin sana'armu, ya yi amfani da ita ya gwada musu abin da yake nufi da rayuwa da kuma shugabanci. Ya rage gare ku. Manzon Allah ya ce annabawa ne suka kasance sa'isu Bani Isra'ila. Manzon Allah ya gaya mana abin da suka ce. Wato a tsawon lokaci na shekara 1455, annabawa ne su ne masu jagorar Bani Isra'ila. Akwai wani banda su? Sai kuma wanda yake ya cancanta daga cikinsu akan bin doka ta Annabi Musa alaihi salam. Wannan ya gwada cewa doka ɗaya ke gare su tun lokacin Annabi Yakubu alaihi salam. Wannan kuma shine bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, kuma ya shiga kuma cikinsa. Siyasar Bani Isra'ila, wato shugabanci a tsakaninsu, ya fara ne daga 'ya'yan Annabi Yakubu alaihi salam. Annabi na farko shine Yusuf alaihi salam. Labarin da manzon Allah ya zo da shi na Annabi Yusuf alaihi salam ya yi kunnen doki da abin da aka rubuta a cikin Attaura wanda aka sa ma suna Tsohon Alkawari. Suratul Yusuf sura ce ta wajibci maza da mata su fahimce ta. Wajibi ne. Wannan ya gwada cewa Allah ɗaya ne, kuma annabawa da manzanni ba su kawo ruɗu ba a duniya, sai dai abin da mutane suka jama kansu, suka gina kuma suka rayu a kan shi. A lokacin da rashin abinci ya yi kanta a Misira, babu wani mahaluki a cikin ƙasar wanda ya fitar da yunwar sai a lokacin da aka miƙa mulki a hannun Annabi Yusuf alaihi salam. Na ce wannan ma ya faru bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira zuwa Madina. Da aka sami yunwa a Makka, Sai Abu Sufyan ibn Harb, sarkin Makka, ya tafi wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan kuka: "Ka roƙi Allah ya kauda mana yunwa kamar yadda Yusuf alaihi salam ya yi a Masar." ‘Yan uwana musulmi, me ya faru lokacin Annabi Musa alaihi salam bayan Annabi Yusuf alaihi salam? Shin kuna da hankali, musulman arewacin Najeriya? Balle matalakawa? To. Allah ya miƙa mulki a hannunsa ba hakan nan ba, ba tare da hujja ba, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai da Allah ya jarrabe shi a kan guje ma mummunan zunubi, wato zina. Bayan haka sai Allah ya ba shi ilimin da ba mai shi a cikin Masar. Shin ya aka yi Annabi Ibrahim alaihi salam ya sami Ishaqa da Isma'ila? Ba sai da ya guje ma ƙazanta ba? To ku ‘yan uwana musulmi, kuna cikin ƙazanta, kuna taimaka ma ƙazanta, ku ce wai kuma kuna son Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda muku wulakanci, rashi, baƙin ciki, tsoro. A wannan lokaci babu wata ƙasa wadda tafi Misira bunƙasa da daraja. Wannan shi ne dalilin da sarkin Masar ya jawo shi kusa da shi, ya miƙa shugabanci a hannunsa. Annabi Yusuf ya nemi a ba shi riƙon amana. Haka ma Bani Isra'ila ba su sami wanda zai kuɓutar da su daga ƙaimin Fir'auna ba sai Annabi Musa alaihi salam. Allah ya jarrabi imanin Bani Isra'ila a lokacin da ya umarce su su bar Masar. Sun sami shari'a a lokacin da suka guje ma bauta ma wani in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Na tambayi malaman Bani Isra'ila, na ce me ya kawo su Masar da wulakanci da suka samu? Suka ce wallahi laihinsu ne. Suna zaune a Palestine ƙasarsu suna jin daɗi. Sai suka ce ai Masar akwai wuri inda yake ƙasa mai kyau mai daraja ta noma da ban ruwa. Sai suka bar ƙasarsu suka zo Masar. Amma da suka zo Masar ba su ne shugabanni ba. Sai suka rataye shugabanci akan waɗansu mutane waɗanda ba su cancanta ba. To, wana musulmi, kuna da hankali? Kuna ji? Idan ba ku da hankali, ku bar sallah. Hankali fa shine sharaɗi na farko na shiga musulunci, sannan kuma suka yi tamayyiz. Shin me ya kawo wulakanci ga Annabi Lutu alaihi salam? Ku je ku karanta Attaura. A kan ma'anar istilahiyya, siyasa na nufin tsarin abu da kula da tsarin akan ayyukan yau da kullum saboda tsayar da abubuwan rayuwa sanannu, don saboda tsayar da rayuwa sanannen abu ne tsakanin mutane a wajen tsaida rayuwarsu da tsakaitawa a kan shugabanci da ayyuka na ƙwarai. A lokacin da wannan abu suka tabbata a cikin jama'a, tilas ne su kafa wurin zama wanda ake kira daula ko buƙa'a. Bayanin wannan kalma zai zo a nan gaba. Kamar yadda ya gabata, Allah ya yi alkawarin ceton bayinsa ta aiko masu manzo ɗauke da dokokinsa a lokacin da suka kafa daula. Idan bayan komawar manzo wajen Allah Mutane sun manta da dokokin ko suka canza su, Allah zai aiko da annabi ya tuna masu da dokokin. Wannan shi ne bayanin da ke cikin Suratul A'rafi aya ta 172. Kuma a lokacin da Ubangijinka ya karɓi alkawari daga ɗiyan Adama daga zuriyarsu, ya ce, shin ba ni ne Ubangijinku ba? Sai suka ce, wato muka ce, na'am, mun yi shaida kai ne Ubangijinmu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to kada ku ce a ranar kiyama, lalle mu daga wannan gafalallu ne, ko kuma ku ce abin shi ne kawai ubanninmu suka yi shirki daga farko kuma mu mun kasance zuriya daga bayansu. Shin fa Allah kana halaka mu saboda abin da masu ɓatawa suka aikata? Subhanallah, Allahu akbar. Kun ji kenan Allah ya faɗi hujjar da za ku bashi. Kun ba Allah laifi. Kuna ba Allah laifi a nan. Kuna zaluntar mutanen da ba su da wani dalili ku zale. Ba ruwansu. Wai 'yan boko su ne wai shugabanni. Dan bokon da bai taɓa sayan ko ƙawa'idi ba ya karanta. Wai shi ne shugabanka. Da Allah muna da hankali. Malaman tafsiri sun yi ittifaƙi cewa bayanan da Ubay ibn Ka'ab ya yi ma wannan aya shi ne mafi inganta. Ya ce Allah ya tattara dukkan halittar ɗan adam a wani mazauni guda, wato daula, kuma ya jera su kashi-kashi a kan zamaninsu. Ya ba su ikon magana da kuma ƙuduri da ikon yin abubuwa. Sai Allah ya ɗauki alkawari daga gare su, ba ni ne Ubangijinku ba? Sai suka ce masa, ba shakka mun tabbata cewa kai ne Ubangijinmu, kai ɗaya ne. Sai Allah ya ce, na tambayi sammai da ƙasa da ubanku Adama da su yi shaidar haka, don kada ku ce ranar tashin kiyama kun manta da wannan alkawarin, kun manta da shi. Kun manta da shi, musulman arewa. Don saboda haka lalle ne ni ne kaɗai wanda za ku bauta mawa, kuma babu wani mai rayar da ku bauta ma banda ni. Na yi alkawari aiko muku da manzanni waɗanda za su tunatas da ku game da wannan alkawari tsakanina da ku. Zan aiko muku da littafi. Ikon Allah. Allah ko gaskiya yake fiɗi mana? Ina littafin yake? Kai kuma ta da Allah da wannan ku ƙyale shi. Sai dukkan halittar 'yan Adam suka ce, mun yi shaidar haka, kai ne kai ɗaya, kai ne kaɗai wanda za mu bauta mawa, wanda ya cancanta a bauta mawa. Ba mu da wani wanda zai ba mu doka. Wai kun ji fa? Wannan fa ya faru ne fa akan takadiri. Irada. Mun karyata kanmu. Ba mu da wani wanda zai ba mu doka mu bi, kuma babu wani wanda za mu nemi wani abu daga gare sa. Maƙaryata. To wani musulmi, zan tsaya a nan da saboda ba na son a muku nisa. Ina so in ce a duba addu'ar Annabi Suleiman a littafin 1 Sarakuna Sura ta 8 ayoyi na 22 zuwa 61. A aya ta 23 ya yi wannan addu'a: Ya Ubangiji Allah, Ubangiji Allah na Isra'ila, ba wani Allah kamar ka cikin sama a bisa da cikin duniya a ƙasa, wanda ke cika alkawari Ya nuna ƙauna ga bayansa waɗanda ke tafiya a gabansa da zuciya ɗaya. Ku je wajen Profesa Amupitan. Na ce ku je wurin shi ku rajista, matsorata sai surutun banza, surutun wofi. Wallahi ko na je ba za ku goyi bayana ba. Ina iya zuwa wallahi in je in ce mashi ga tawa siyasa. Na tabbata ya san cewa ni likita ne kuma ina da ilimi. Wallahi zai saurare ni. Amma in ya saurare ni, wallahi ko ba za ku saurare ni ba. Kamar yadda Kiristoci suka saurare ni a 2007. Matsorata sai surutu, tafsiri, tafsiri, a hana tafsiri. Sayyidina Ali ba ya hana amfani da Alƙur'ani ba a zauna lafiya? Ya hana, ya ce Abbas, Ibn Abbas, ka ƙyale su, kai nisa da Alƙur'ani, rikici ne. Ka dawo ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yan uwana musulmi, kun shiga uku. Ba ku san komai ba ga siyasa. To Allah shine shugaba. Zan ci gaba darasi mai zuwa. Assalamu alaikum.